Alaihi wa ala alihi wa sallam. Gidan rediyon ku ne fim ke sauraro kan zango na 89.9. Yanzu ƙarfe 3 daidai ga shirin ranar mudun aiki. Ai sauraro lafiya.
Rana ta haska baiwa, baiwa ta haska kowa. Rabbi ga zare na na saka ka bani baiwa, baiwa ta saka arziki ga kowa.
To jama'a masu sauraron mu, barkanmu da sake arzikin kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Rana Aka Ce Mudin Aiki. Sunana Yusuf Lawal Wakili, kamar yadda aka saba, jagoran gabatar da wannan shiri a wannan rana ta Laraba, kuma yau za mu tattauna ne akan muhimmancin samun ilimin zamantakewa a zamanance. Akwai babban bakon namu wanda ya tattaki, kuma tare da shi za mu tattauna a cikin shirin, wato Malam Ahmad T. Usman ya shigo kuma ya zauna lakadan a cikin ɗakin da muke watso muku shirye-shiryenmu. Masu sauraro, ku biyo mu don jin kasancewa yadda tattaunawan zai yi wakana.
Baiwa ta saka arziki ga kowa.
Zan dafa miya ta ƙauna in ba masoyi. In dama fura ta ƙauna in ba masoyi. In yo ado na ƙauna gare ka zan yi.
Zaren mu mun warwaro, sakar mu mun yunkuro, Allah mamallaki na da ni kai.
Haka, to kamar yadda aka saba, godiya ta musamman ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ƙara sada mu da ku, kuma muna gode ma hukumar gidan rediyon Queen FM da ke yaɗa shirye-shiryen ta kan mita 89.9, kuma muna godiya ga shi babban bakon namu Malam Ahmad T. Usman wanda ya shigo a daidai wannan lokaci. Malam Ahmad, barka da shigowa cikin shirin Rana Mudin Aiki.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, ina muku barka da fara wannan shiri.
To madalla. To kamar yadda na ambata a cikin shirin yau, insha Allahu za mu duba ne akan muhimmancin samun ilimin zamantakewa, musamman ma a zamani irin ta yau. Malam Etu Usman, zan so ka ɗan haska mana, kai mana ɗan wani matashiya kafin mu saurari nazari wanda ɗaya daga cikin abokan aiki da ta shirya mana akan shi wannan maudu'i. Wai menene ma ya sa wannan maudu'i ke da muhimmanci musamman a rayuwa irin tamu ta yau?
Na'am, na gode ƙwarai da gaske Malam da wannan tambaya da kai. Daga farko dai shi kanshi maudu'in abu ne wanda yake da muhimmanci sosai, saboda kasancewa abu ne da ya shafi zamantakewa ko kuma kyakkyawan mu'amala ta rayuwa. Saboda yanda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci ɗan adam, ɗan adam wani irin halitta ne wanda daga cikin abin da aka sa mashi ya soyu a cikin zuciyar shi shine yaya za a yi samu kyakkyawan mu'amala. To mu kuma mutanen ɓangaren wannan wuri sai ya zamto mafi yawancin mu, ko kuma ma daga wasu ɓangarori na wasu addinan wanda ba namu ba amma mun kasance tare da su, zaka ga ana mahimmantar da wannan abu da ya shafi kyakkyawan zamantakewa. Misali, kaga abubuwa ne wanda Turawa suke ce ma variables, zaka gansu kala-kala ne. In aka ce kyakkyawar zamantakewa, kaga akwai abin da ya shafi zaman lafiya, akwai abin da ya shafi kyakkyawar jituwa, akwai abin da ya shafi kwanciyar hankali. To kuma zaka ga addini ta kowane ɓangare da kuma ko kyakkyawan tsari na rayuwa duk ya zo da irin waɗannan abubuwan. Musamman mu kaga ta ɓangaren addini, kaga ai akwai sanda ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gaba ɗaya addini shine mu'amala ma. To kaga kuma mu'amala kyakkyawa ita ce zamantakewa mai kyau ta yanda za a samu kyakkyawar rayuwa. Kuma duk inda aka ce za a samu al'umma da kuma kyakkyawar zamantakewa, to zaka ga ana farawa ne daga abin da ya shafi ya aka gina gida. To shi kuma gina gida abu ne wanda ake yin shi wanda tun kafin a fara shi sai an tattaro da wasu abubuwa waɗanda suke haɗuwa su gina wannan gidan.
Na ban tare numfashinka ba, da ka ce ginin gida, kana nufin ginin gida na tubali da tubali da za a sa bulo da siminti ko ƙasa a kwaɓa a ce an gina gida, ko kuwa a yaya?
Wato abin da nake nufi, ka san ban cika son, tunda Kamar in shige gonan malamai ba, kamar yadda ka kira ni malami, kaga abin da ya shafe mu kamar abu ne na faɗakarwa muke ta abin da ya shafi zamantakewa misali da karambani na ɗalibci. Amma abin da nake nufi, ina son in ɗan kewayawa ne da ya shafi kowa da kowa, misali ya zamana cewa da waɗanda misali suke da wata fahimta daban da waɗanda suke da wata fahimta, da za mu iya tafiya akan layi ɗaya na cewa kyakkyawar rayuwa da zamantakewa gaba ɗaya yana da muhimmanci ga kowa. Shi yasa na ɗauko misalin kamar abin da ya shafi gina gida ko abin da Turawa suke cewa "charity begins at home" a Turance. Wato kaman gida da ya shafi iyali, tarbiyya da al'umma gaba ɗaya suke tasowa da ita, ko kuma abin da ya shafi zamantakewa ta kewayen al'umma ta kowane ɓangare. To yawanci daga nan ake farawa misali. Kaga kuma idan daga nan ake farawa, to ana duddubawa ne na farko a ga menene, misali yanzu kamar in zaka yi shi misali a ce a bayyane ko kuma abin da ya shafi fili, a ce zaka yi gini, ai kaga dole zaka buƙaci fili mai kyau, dole zaka buƙaci kayayyakin aiki masu kyau, dole ka samu ƙwararrun magina waɗanda za su taya ka yin ginin misali. To haka in zaka gina tarbiyya mai kyau, waɗannan mutanen da suke haɗuwa su gauraya a samu jin daɗi na rayuwa, su ma gina su ake. To idan ya kasance ba a samu irin wannan ginin ba, to zaka ga ana samun matsala daga baya. Wannan kyakkyawar zamantakewar ba a samun ta tun daga gidan inda aka fara tasowa, haka kuma zai fito ya yaɗu cikin al'umma, sai kaga an samu gurɓatacciyar al'umma. So mafi akasari ina ganin kamar irin waɗannan matsaloli da muke fama da su yana ɗaya daga cikin irin wasu kurakurai da muka baro tun farko, waɗanda zaka ga kila ta kowane ɓangare a addinance ya gwargwado in ka tsananta bincike zaka ga an jawo hankalin al'umma akan mahimmancin su. Saboda gaba ɗaya yadda rayuwa take, ana son a samu rayuwa ta jin daɗi ne da kyakkyawar zamantakewa, ba wai a samu rayuwa ta tashin hankali ko kuma wani ruɗani ba. Saboda tsarin yanayin yadda aka yi jikinka shi kanshi wato wani tsari ne wanda yake buƙatar wannan al'amari. To an yi rubuce-rubuce gaskiya, kuma an yi maganganu sosai, tunda magana ce kaga ta ilimi. Kuma da abin da aka ce ya kewa, ya yi niƙo, ya yi yankayi a cikin abin da ya shafi addini, to zaka ga yana da muhimmanci. Kamar yadda na fara maka da hadisin shugaban mu Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa addini a mu'amala, wanda ya ce addini ma gaba ɗaya mu'amala ne. To in ka lura zaka ga muhimmancin samun wato a ce kana da kyakkyawan mu'amala, wato kyakkyawan zamantakewa, yana ɗaya daga cikin hanyoyi masu sauƙi da ake samun aljanna da su. Saboda kaga dai ya ce gaba ɗaya addinin shi kanshi mu'amala ne. To in ka kalli rayuwar shi gaba ɗaya kuma kyakkyawan mu'amala ce. To kuma shi kaɗai ne aka ce mana ya zama wannan madubi abin da muke koyi da shi.
Gaskiya ne.
So kuma kaga wani lokaci zaka ga wato ita wannan kyakkyawan mu'amalar su da yawa zaka ga wasu sukan amfani da muninta su fassara wani wanda ya siffanci da addinin ma. A daidai lokacin da kuma wani wanda yake da kyakkyawa ko da baya da wannan addinin, sai ya zamana cewa wasu kuma sun amfana da wannan. Tunda kaga ai akwai wani hadisi na wata wadda ma ake tunanin Bayahudiya ce ko kuma hakan ne ma, kuma ta kasance ma tana misali tana wata sana'a wadda take ba ma a baki ce a cikin irin al'umma tamu. Kuma ta zo ta misali ta ga kare ta fito za ta tafi hidimarta, sai ta fahimci cewa shi wannan karen yana da buƙatar shan ruwa. Su kuma sai ta tsaya sai ta taimaka ma wannan karen, sanadiyar haka kuma Allah maɗaukin sarki ya bata aljanna. To kaga kenan ita mu'amala ma da kyakkyawar zamantakewa ba wai ana yin ta akan ɗan adam ba ne ba ne, har da dabbobi. To irin wannan abubuwa shi yasa ake so ya zamto cewa kafin ka fara gina gida ko kuma kafin ka fara haɗa tubali ko kuma wani abu harsashi ko kuma wasu abubuwa na turaku da zaka fito da wata al'umma, to ya kamata a ce ka shirya, ka tsaftace komai, mutane su samu kyakkyawar natsuwa da wato tsari a tsaftace wanda za su fito ya zamto cewa sun amfanar da kansu kuma sun amfanar da al'umma gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Kuma ko ina yanzu in ka lura duniya irin abin da ake fama da shi kenan. Misali kaga Allah maɗaukin sarki ya sa ya zamana cewa maza da mata ne ke haɗuwa su gina gida. To idan ya kasance babu ɗaya a ciki, to ana samun matsala. Don kwanakin baya ba da jimawa ba na ga wani rubutu da aka yi. Kusan kashi 63 na duk wasu matasa da suke kashe kansu, a turanci abin da ake cewa suicide, to za ka ga yawanci mutane ne waɗanda suka fito daga gidajen da za ake kira broken home, wato wasu gidaje waɗanda misali mutum ɗaya ne ya yi, ko kuma a ce single mother home. Kaga kenan wato Ko kuma abin da mu ana a Hausance ake cewa 'ya'ya mata misali, waɗanda goyon mace ko kuma a ce ɗan mace misali.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma kashi wurin 80 zuwa 85 yawanci su ne waɗanda ake kira drop out a school, wato waɗanda ba sa iya kammala makaranta. Sannan kuma kashi 71 yawanci su ne a cikin prison. Sannan akwai wasu waɗanda ake kira suna da wai wani abnormal behavior and anger issue, mutane waɗanda dandanan za su yi fushi, kuma za ya kasance a yanayin su na tafiyar da mu'amalarsu akwai rauni.
Na'am.
To za ka ga mafi yawanci irin waɗanda suka taso daga irin waɗannan gidajen. To shi yasa yake da kyau tun farko ake son a sami gida tsaftatacce kyakkyawa, ba wai ko ana nufin aka ce tsaftatacce kyakkyawa ba ko mai kyau ko mai kyale-kyale, a gida wanda yake da mutane da suke da nagarta, waɗanda suka san ya kamata, to za su yi abu mai kyau, kuma idan suka yi to za ka ga abun ya fito ya shafi al'umma gaba ɗaya, kuma sai ka ga an samu al'umma mai kyau gaba ɗaya.
Na'am, gaskiya ne. To wato wannan shimfiɗan da tushen nan tun fil azal shi ne ainihin tubalin. Muna godiya Malam AT Usman. Ina ganin barin baka kaɗan sha ruwa kaɗan kafin mu ci gaba da tattaunawa kamar yadda ka soma zare mana zare daga cikin abawa. Za mu je mu saurari abokiyar aiki wato Hassana Rabi'u Sharubutu, wacce ta gabatar mana da nazari akan shi wannan maudu'i da muke tattaunawa a yau.
Zamantakewar rayuwar ɗan adam abu ne mai cike da ruɗani saboda wahalar tafi da ɗabi'ar ɗan adam, musamman a wannan zamani. Ɗan adam ne kawai za ku yi magana da shi yanzu, abu ƙalilan zai ingiza shi ya juya maka ko ya canza ra'ayi. A ɗabi'ar ɗan adam wurin zamantakewa, ya Allah a kasuwa, ma'aikatu, wuraren ibada ko ma tsakanin miji da mata, abu ne da yake buƙatar hikima, haƙuri da shiri na musamman tun kafin a fidda abokin mu'amala. A ɓangaren auratayya kuwa shi ma ba a bar shi a baya ba, domin aure ba kawai haɗaka ce ta mutum biyu ba, ginshiƙi ne na al'umma baki ɗaya. Auren da ya ɗore yawanci yana ginuwa ne akan abubuwa kamar kyakkyawan hali da kuma tarbiyya, wannan shine jigo. Mutumin da yake da tsoron Allah da mutunta ɗan adam zai riƙe ka da amana ko da daɗi ko da wuya. Daidaito wato compatibility a turanci na nufin samun fahimtar juna, abu ne da yake tsawaita rayuwar aure ko akasin haka, amma idan babu daidaito da kuma fahimtar juna, kyau ko kuɗi ba za su ɗore ba. Abin takaici a yau shine matasa da dama, maza da mata, sun mayar da hankali ga abin duniya, inda wasu matan suke saka burin auren mai tarin dukiya ko kuma mai gida da mota, yayin da wasu mazan kuma suke biye maruɗin kyan ƙiran jiki da na fuska. Neman miji mai maiƙo babban buri ne ga dukkan ƴa mace, amma baiwa kuɗi rinjaye kan nasaba yana da matuƙar illa ga ma'aurata, domin kuɗi na iya ƙarewa ko kuma a samu kuɗin amma babu kwanciyar hankali. Kuma gidan alfarman da suke mafarkin samu ka iya zama kurkuku idan babu soyayya da mutunta juna. Kyau na fita kamar yadda riga ke tsufa. Idan kyan fuska ne kawai ya haɗa ku, dan shekaru suka ja ko rashin lafiya ta samu, ana iya samun matsaloli da dama da kan janyo rabuwar aure. Wani na son kwalliya, wani zaƙin hannu wato iya girki, wani kuma 'yar boko wacce za ta je ofis, wani kuma ya fi son mahaddaciya, wani kuma wacce ba ta da yawace-yawace, yayin da wani kuma bai damu da duk waɗannan ba, shi dai kawai ta biya mai buƙatunsa. Haka zalika su ma matan. Wasu daga cikin matasa kan sa buri a yayin da aka yi musu baiko na haɗa gagarumin liyafa da sauransu. Kamar yadda addininmu ya koyar, zaɓar ma'abocin addini shine babban rabo, domin shine zai zama jagora wajen tarbiyyar yara ta hanya da ya dace da kuma ɗaura su akan gaskiya. Ya kamata matasa su sani ba lallai sai mai dukiya mai yawa ba, amma ya kamata a kasance akwai hanyar samun abincin halal da rufin asiri. Yana da kyau idan mutum na neman aure ya duba abubuwan da za su taimaka masa wajen gano asalin halin mutum, burinsa da kuma yadda yake kallon rayuwar aure. Yana da kyau a yi su cikin sigar hira, ba wai kamar ana yi wa mutum tambayoyin jarabawa ba. Rayuwar aure tana bunƙasa ne ta hanyar yadda mutane ke mu'amala da abubuwan da suke kewaye da su a kullum. Sai kuma ilimi wanda yake taka muhimmiyar rawa wajen taimakawa ma'aurata wajen tarbiyyar yara da magance matsalolin rayuwa cikin hikima. Aure yana buƙatar tsari na kuɗi wato financial planning domin kaucewa rance ko roƙo. Kyakkyawar zamantakewa da makwabta tana kawo kariya da taimako lokacin buƙata. Shawara ta ƙarshe, kada ka zaɓi kyau ko kuɗi a wurin mutum mai kyawawan hali da mutunci don gina soyayya akan gaskiya da amana.
Rana ta haska baiwa, baiwa.
To.
To madalla masu sauraron mu, idan yanzu kuke buɗe akwatunan rediyon ku, kuna sauraron shirin Rana Mudun Aiki wanda ke zuwa muku a daidai wannan lokaci, a inda muke tattaunawa akan muhimmancin samun ko wadatuwar ilimin zamantakewa a zamanance. Kuma babban bakon namu shine Malam Ahmad T. Usman. Kuma insha Allahu ya riga ya yi mana fashin baki, ya yi mana shimfiɗa mai tsawon gaske a kan musamman muhimmancin samar da tubali da shimfiɗa mai kyau idan za a kafa a ahali. Malam AT Usman.
Assalamu alaikum, Malam Wakili.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na tabbatar ka saurari wannan nazari da Hassana ta karanto mana shi.
Na'am.
Ban sani ba ko akwai wani abu da ya ɗau hankalinka ko kake so ka ɗan ƙara fashin baƙi akan abubuwan da ta kakkawo kafin ka ɗora.
Gaskiya wannan bayani da Malama Hassana ta yi ya bani sha'awa sosai.
Na'am.
Kuma da yake ka san abin da ya shafi mu'amala, tunda kaga kamar da na fara na taho maka da hadisi ne wanda ban ma dai karanto shi misali a larabce ba, tunda shirin Hausa ne muke yi, kuma ban yi ƙoƙari in fara maganar suwa suka ruwaito shi ba da abin da ya kama da haka, kada mu shige fagen malamai. Mu masu fashin baki ne kan abin da ya shafi zamantakewa ta al'umma. Amma dai gaskiya na ya karkatar da tunanina ta wani ɓangare.
Na'am.
Tunda na ga kamar ta jiburo mana da abin da ya shafi daidaito da abin da ya shafi magana aure.
Na'am.
To kaga kamar yadda duk a kowa da kowa, kowane ɓangare ya yarda, su kansu Turawa sun yarda cewa misali a Turanci suna cewa "Charity begins at home." So kaga dai duk magana abin da ya shafi yaya namiji da mace za su haɗu, tunda su ne farko na da suke hassasa al'umma.
Na'am.
To ya ya kamata a ce su kansu sun tsaftace namiji da macen, yaya aka fara farkon? Saboda alaman ka san akwai wani bambanci na abubuwa guda biyu. Wani lokaci Turawa sukan ce the way the ends justify the means, ko?
The means, eh.
To abin da ya shafi abin da ake nufi da dacewa ta ɓangaren sakamako yana da bambanci da kuma abin da in an samu matsala yaya ake mashi. Yanzu kamar misali idan aka samu matsala, a Turanci ana kira problem ko?
Na'am.
To root of the problem ake nemowa, asalin me yake hassasa matsalan shi ake nemowa domin a magance matsalar.
Na'am.
Shi kuma wancan ends ɗin da ake magana, ana maganar justifying means ɗin ne saboda ana maganar sakamako.
Na'am.
Misali idan dai duk abin da ya faru da ƙarshe ka shiga aljanna, to alhamdulillah, Allah ya sa muna ciki, kaga an samu kyakkyawan sakamako mai kyau.
Amin. Insha Allah. Na'am.
To amma kuma yanzu matsalolin da suke damun mu, kamar yadda ita Malama Hassana ta yi magana, ta yi magana ne akan abubuwa yaya yamutsi yayi yawa.
Na'am.
To ka san idan aka kasance aka samu yamutsi da yawa, babu natsuwa, to daga nan ne ake samun matsaloli. Kamar yanzu yanda na baka ɗan wannan statistics ɗin ko kuma ɗan wani murabba'i na jerin gwanon abubuwan da ke faruwa kan abubuwan da ya shafi, kaga duk daga maganar matsalolin aure ne da ya shafi haka.
Jadawali, na'am.
So ina ganin ba zai zama laifi ba idan mu ma muka karkata akalan mu ta wannan ɓangaren mu ce wani abu.
To ai ina ganin Malam Eti Usman, zan sakin maka linzami ne kawai a daidai wannan gaban.
To na ku gode ƙwarai da gaske.
Na'am.
Abin da zan yi, akwai wata lecture watakila da na taɓa gabatarwa kwanakin baya a nan Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria.
Na'am.
Allah ya ji kanshi, na ɗan tattauna akan sun gayyace ni ne suna son mu tattauna akan abin da ya shafi wane ne namiji, saboda a fahimtar su sun fahimci cewa kaman mafi akasari 'yan mata yanzu ba sa gane maza.
Amin.
So abubuwan da ya kamata a ce sun lura da su lokacin da za su zaɓi namijin da ya kamata su aura, ko kuma abubuwan da shi namiji ya kamata ya lura da shi lokacin da ya samu macen da ya kamata ya aura.
Na'am.
To kaga asali a ɗan ɓangaren mu na nan na addini, kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan yaya su waye ya kamata a aura misali, maganganun kuma suna da yawa. Amma kaga ya ce abin da ya bada muhimmanci ya ce shine a duba abin da ya shafi addini da kuma kyawawan ɗabi'u.
Gaskiya ne.
To kaga kyawawan ɗabi'u su ne akhlaq ɗin da muke magana a kansu.
Na'am, gaskiya ne.
Yawa, to kaga dinuhu wa khulquhu, kaga addinin mutum da kyawawan ɗabi'un shi.
Zawji.
To na ci karo da rubuce-rubuce da manya-manyan malamai ko kuma marubuta ko waɗanda suka shafi addini ma kuma da masana da suka shafi duniya, sai na ɗan hahaɗa wani ɗan abuna, sai ni ma na ɗan haɗa wani abun da zan iya tattaunawa.
Na'am.
To da ɗan wahala kila in iya haddace komai, tunda kaga ba shi bane kaɗan maudu'in ba, amma tunda dai yanzu mun zo kan shi Yawwa, to zan iya abubuwan da ake son a duba lokacin da ya kamata a ce idan kana son ke wata kyakkyawar shimfiɗa, misali wurin zaɓen wanda zai zama abokin zamanka na rayuwa gaba ɗaya tun daga nan duniya, ya zamto kai ka amfana, al'umma kuma sun amfana, sannan kuma amfanin ya zamto ya tabbata, kuma bayan haka har a dace zuwa lahira.
Na'am. Gaskiya ne. Sai a ɗan hakaito mana ko da biyu ko uku. Na'am.
To abubuwa ne masu sauƙi, sabida kaga yanzu kamar misali shi Namiji ko kuma ita mace, abubuwan da ya kamata a ce an duba yayin da za a yi aure, manya-manyan masana na ilimi sun kasa su kashi biyu.
Na'am.
Suka ce akwai wani abu da ake kira, bari in yi shi a turance sai in fassara, compatibility test.
Na'am. To.
Wato ya zama na, ko kuma a ce factor, ya zama na cewa kamar yadda Malama Hassana ta yi magana ta daidaito, to ya zamto akwai wani abu da shi ne daidaituwarku, yaya za a kasance a iya gwada gwaji na daidaituwarku, yaya za ku daidaitu tsakaninku ku mutanen nan guda biyu.
Na'am.
Sannan bayan haka, sannan kuma sai maganan wani abu da ake cewa core values a turanci, wato yanayin tsantsan nagartar ɗan adam misali.
Core values. Na'am.
Misali, to kaga waɗannan abubuwa suna da muhimmanci. Shi compatibility test ɗin, yanayi na daidaito, ya kasu kashi uku kamar yadda su malamai suka yi magana a kai.
Na'am.
Na farko shine intellectual compatibility, wato shi intellectual compatibility To zaka iya kiran shi haka, amma dai a Hausance kawai in zaka garanta fassara sai ka ce misali hankali.
Kamar kaifin basira kenan?
Ya zamto kun samu daidaituwa ta hankali da kai da ke da wanda kike so, ko kuma kai da wanda kake so.
To. Na'am.
Na so kafin in shiga nan dan yin shimfiɗa. Na farko, gaskiya ni a ra'ayina, a yanzu halin da ake ciki, ni bana jin daɗin yanda ake misali tafiyar ake yi ma mata, musamman mata a arewacin ƙasar nan ko kuma da wasu sassa daban-daban na duniya, saboda in ka duba asali zaka ga abun ya bambanta da yanzu.
Na'am.
Saboda kaga mu kamar misali mutane ne waɗanda suke daraja mata, suka san ƙimarsu.
Na'am.
Kuma duk wani abu da za a iya yi maka a matsayinka na wanda ya yi imani, zaka ga ana kwatanta maka menene muhimmancin mata. Na farko dai kaga mu a cikin Alƙur'ani mu mai girma har da sura suke da ita sukutun babba.
Sosai.
Bayan haka kuma kaga Annabi mu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ta magana a kansu, akwai hadisai duka masu daɗi a kansu. Ina ganin akwai wani wanda dai yanzu ina ganin zan iya tuna shi mai daɗi, wani Imamu Daraqutni ne ya ruwaito shi. Manya-manyan sahabbai guda uku suka yi magana, akwai Anas bin Malik radiyallahu anhu, sannan da Abdullahi bin Abbas, da ina ganin sai Ka'ab, kamar Ka'ab ne bin Uzran, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, shin bana ba ku labarin matan ku waɗanda daga cikin su ma 'yan aljanna ba ne? Kaga daga duniya fa sun zama 'yan aljanna su, an san su.
Allahu akbar. Na'am.
Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce alwadud, wato mace wadda ta iya soyayya mala. Kaga abu ne mai daɗi fa wanda zaka yi, ba abu ne mai wahala. Ka kamance shi kanshi an tambaye shi me yafi so a duniya, wanda ya maganan mace ta aure ko, sannan kuma ya maganar turare.
Na'am. Na'am.
Kaga dai abubuwa ne masu daɗi, rai da ruhi yana son waɗannan abubuwa. Sannan sai ya ce alwalud, sannan kuma waɗanda suke haihuwa 'ya'ya, malam, ba wai su ta zubo su haka nan babu tsari.
Gaskiya ne. Na'am.
In suka haife su suna iya kulawa da su. Kaga mata da kake ganin su akwai baiwa da Allah ya musu ba.
Kula na wanka da kwalliya da sauransu ko har da tarbiyya?
Da komai da komai, wakili.
Na'am.
Saboda Allah ya ba mace baiwa da yanzu kai yanzu kana program ɗin nan, matarka ta kira ka, kashe wayar za ka yi, ka ce ba ki gani ina program. Amma kai yanzu da za ka kira ta ka ce da Allah ki duba ƙasan gado akwai wani fayil, ki ɗauko ki kaza, ina program ne da shi. A lokacin kila tana shayar da ɗanka, lokacin kila wani ya ɓarar da ruwa, lokacin kila tana girki, wallahi malam da haka za ta yi.
Assalam.
Sannan sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maganan kan wannan abin da suke na kulawa da 'ya'yan da tarbiyyar su, haife su, su kulawa da su. Ba wai ana nufin cewa akwai ban san karkata ta wani ɓangaren waɗanda ba su haihu ba, su ma suna da rabon su.
Na'am.
Sannan sai kuma ya maganan waccan al'udu ala zawjiha ila zawjiha, wannan wadda take komawa ga mijinta na uku, wato idan wani abu ya faru tsakanin su da ita da mijin, sai ta koma ta riƙe hannun shi ta ce mashi ba zan iya cin abinci ba sai ka yafe min ko ka yarda da ni.
Allahu akbar.
Ko kuma ta ce ba zan iya bacci ba sai ka yafe min ko kuma me, ko kuma ka yarda da ni.
Na'am.
To kaga wannan Annabi fa ya ce a aljanna ce, ka duba manya manyan sahabban da suka kawo hadisin. To kaga bayan haka kuma ka san kowa hudubar ta ban kwana, wasiyan nan ta ban kwana, kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya mana nasiha akan su.
Na'am.
To kaga duk ka tattaro waɗannan abubuwan ka dawo sai maganar da aka yi akan hadisin nan da ya zo, ba na son in shiga kan harkar malaman hadisi, na san nan garin masu ilimi ne sosai.
Ai ka riga ka tona kanka, kai kai ma malami ne, Malam Eti Usman.
To Kaga ai an yi maganar cewa in ka haife su, kasancewar su mata, a mance da maganar namba dai, na san an san hadisin. In kai musu tarbiyya, in suka yi kaza suka yi kaza har zuwa sadda ka aurar da su, to in Allah da sakamakon ka aljanna ne ko?
Aljanna ba, na'am.
Ka taɓa jin irin wannan hadisin akan maza?
Sosai.
Kaga kenan Kaga kenan waɗannan bayan Allah wasu bayan Allah ne waɗanda ake jin daɗi da su al'amarin rayuwa.
Sosai kuwa. Gaskiya ne.
Saboda haka gaskiya ni a fahimta ta ina ganin kaman wani lokaci Idan ka ga mace ta zama wani abu daban, ban ce wai fahimta ta ta tabbata ba fa, to kila akwai wata 'yar gudunmuwa ta namiji, ko akwai wani wanda bai yi aikin shi ba, ko kuma akwai wani wanda ya kamata ya yi aikin shi. Saboda da yawa daga cikin su, malam, mutanen kirki ne kuma suna son su yi abin da ya dace, amma ba su samu tarbiyya mai kyau ba ne ba. So shi yasa ake son kai yanzu misali da kake so za ka yi aure, ko kuma ke yanzu da kike so za ki aure, sai ki lura da irin waɗannan abubuwa. Mu dawo kan waɗannan abubuwa da aka yi classifying ɗinsu guda biyu, ko aka sa su misali zango kala biyu, wanda muka yi maganar compatibility factor, wato abubuwan da suka shafi daidaito misali, sannan kuma sai core values, wato nagarta ta ingancin misali a ce ɗan adam. To kaga yanzu mun fara da intellectual compatibility ne, compatibility. Kaga wannan factor ɗin, wato ana son ya zama an samu daidaito na hankali. Abin da ake nufi da daidaito na hankali shine, kaga shi hankali, wato ba wai ana nufin ya zamana cewa ka san daidai ba. Abin da ni nake fahimta da nan, abin da ake nufi ya zamto cewa ka san wanda kake harka da shi. Yanzu kamar yadda na baka misali da kai yanzu nan, in aka kira ka, ranka zai iya ɓaci saboda kana program ne ko? To ita ta gane haka. Sannan kai in ka kira ka ce a ɗauko wani file a buɗe a duba, ka gane cewa kila akwai wani ɗan ƙarami da yake kuka, kila tana toilet ne, ko kuma wata ƙanwar babarta ta zo, ko kuma tana gyara wani abinci, sai ka jira. Sannan kuma ka ga yadda kai mata uzuri.
Ai mata uzuri.
Kaga ka santa ta san ka.
Na'am, gaskiya ne.
Sannan kuma mu muna da sauri, su kuma suna da nawa. Ka gane? So wani lokaci idan aka samu wanda shi bai kai a bashi mata ba, to kan wannan sai a fara rigima.
Gaskiya ne.
So shi yasa kaga kuma su da yake Allah ya musu baiwa, ƴar ƙarama wadda shekarar ta 17 ko kuma 15, sai kaga tana iya zama da ɗan shekara 60. Ka san me yasa?
A'a.
Saboda suna da haƙuri.
Allahu akbar.
Shi yasa wani lokaci ni ba wai yaban su nake ba ko kuma ina ɓangaren su, ina son ai adalci ne. Wani lokaci nikan ɗan so malamai yanda ake koya masu su biyayya, malam, tun daga farko in an yi masu tarbiyyan nan suka taho a haka, wallahi akwai da yawa da irin su da suke yi.
Na'am, gaskiya ne.
Saboda in kai yawon duniya zaka fahimci cewa matan arewacin Najeriya suna ɗaya daga cikin mata da ya kamata ma a ba su tuta. To idan ka ga abu ya fara lalacewa, to ya kamata a ce mu ne za mu zauna mu dawo mu nazari menene ya jawo wannan matsala. Saboda haka ya kamata dole a ce akwai wayewa. Babu yanda za a yi yarinya misali ta tashi a Zaria, gari ne wanda yake birni ne, sai ku je ku ɗauko wani wanda yake wani misali ƙauyen Sokoto, kawai sai ku ce ku haɗa su. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ta iya amfani da waya, ta iya amfani da kaza, ta iya babu, ba a yin haka nan.
Ta riga ta waye.
Wayayya ce, ba a yin haka. To dole ya zamto hankalinsu ya ɗan yanayi. Amma shi namiji, shi in ya ga dama zai iya zuwa ya ɗauko wacce take ƙauye.
A ƙauyen ƙayayyau ma kuwa.
Ka san dalili?
A'a.
Saboda shi ya daban ne, ita daban ce. To amma ya za ku daidaito? To daidaiton shi ne ake so, kar kai tunanin ta zama kai, ita kuma kar tai tunanin ka zama ita. Na biyu sai emotional compatibility factor ne shi ma. Shi kuma abin da ake cewa emotions shine Hausawa suke ce ma motsin rai. To su kuma Allah maɗaukin sarki ya halicci mata da wani irin yanayi. Ka ga mace da kake ganin ta mutum ɗaya ce a wata ɗaya, amma a cikin kwana 30 ɗin nan daban-daban take.
Kamar yaya?
Saboda akwai wasu sinadarai ne da Allah maɗaukin sarki ya halitta a jikinsu da suke jujjuyawa, waɗanda ake kira hormone a turanci. Wataƙila maybe za ka ga namiji yana da wani ko dopamine ne, su kuma suna da wani testosterone ne ko menene. To irin waɗannan dai kada masu science ɗan kimiyya su ce an shiga wurin su. To cakuɗawa yake jujjuya masu, malam. Wani lokaci sai shiga wani yanayi ba su ma san menene ke faruwa. Za ka iya kai masu magana su ce kawai kawai. Za ka ga suna an tayo maganganu, malam. Wani lokaci ba ma haka suke nufi ba. So kaga shi yasa ake so a samu wayayye wanda yake da lallai fahimtar haka wannan maganar take, sai ya zamto cewa zai rinƙa masu uzuri yayin da suka yi wani abu. Sannan shi kuma wannan abu al'amari na motsin rai ana son wato abin da zai rinƙa taɓa imanin ka ne wurin tausasawa da cewa kai mai ƙarfi ne. Kaga yadda Allah maɗaukin sarki ya halicci namiji, shi kamar mai tara aradu da ka ne. Su kuma su suke baka natsuwa, haka Alƙur'ani ta ce. To sai ya zamana cewa kar ka rinƙa tunanin yadda kake gardin nan ita ma haka take gardi. A'a, wani lokaci ko za ka yi magana kar ka kasance ya kasance maganar ka ta zamto mai tsanani. To duk irin wannan tausayin shi ke jawo a zauna lafiya.
In ka lura tun da na fara baka ji na wani maganan kyau ba ko haske ko fari ko kaza.
To amma Malam Itu Usman, ai wani lokacin zaka ga wani namijin yana da ƙoƙari wurin tabbatar da irin waɗannan abun, ko da ba duka ba kamar yadda ka hakaito, amma zaka ga wasu matan su Allah ya yi su akwai su da hutsu, idan ko ya ka bi da su in suka hutse maka suka hau kujerar naƙi, to fa sai dai ka sa musu ido kawai.
To kaga Malam Wakili, yanzu a nan wurin shine gaɓo, wa ya ce je auri hutsuwa? Ai kaga na gaya maka cewa mafi akasari ban ce wai tunda kaga Allah maɗaukakin sarki ai ka san ai akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara su yana masu wa'azi kan abin da ya gani lokacin da ya je Isra'i da Miraji ko?
Duka ba, eh, gaskiya ne, gaskiya ne. Na'am, gaskiya ne.
To kaga ai akwai waɗanda suke shiga wuta, kamar yanzu yanda na karanto maka wannan hadisin na waɗannan manya-manyan sahabbai waɗanda aka ce ma tun daga nan duniya an san suna da ɗabi'u irin na aljanna.
Na'am. Mm.
To kaga kenan ai tunda Allah zai iya kama su da laifi, su ma suna yin laifin. Amma abin da ake duba shine na kawo maka misali tun farko, ya ya kamata a gane menene ainihin tushen matsala sai a yi maganinta.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Duk yarinyar da aka koya mata ita mace ce malam, tun tana ƙarama aka koya mata ga aikin da za ta yi, wallahi malam za ta ɗauka.
Mm. Allahu akbar.
Sai dai in an samu matsala, su ba zai wahala ka samu mugaye cikin su, sai dai wani abu ya mai da su haka.
Gaskiya ne. Gaskiya. Kuma suna da sauƙin ɗaukan darasi da tarbiyya.
Kaga kai ma ka fara yadda yanzu da nake ma bayani.
Gaskiya ne.
To ka gani, to shi yasa ba a ake aunawa. Wannan binciken da kaga an ce a yi kafin a yi aure dole sai an duba, saboda malam idan ka samu wani motsin rai, emotion ɗin shi ma ruwa shi yake yi.
Na'am.
Wallahi sai ga matar shi bata da lafiya za a kai ta asibiti, wallahi ko a jikin shi. Idan kana jin tausayi ka san menene yaya wata baiwa Allah za ta zo ta zauna misali tare da kai su ɗau shekaru, duk jikinta ya zagwanye, duk wannan sanadiyar zagwanyewar jikin nata da kai da 'ya'yanka ne kuka sanadiyar maida ta haka.
Mm.
To za ka tausaya mata akan ko yaya za ka yi kalma da ita.
Na'am.
Kuma irin wannan abin da annabin ka sallallahu alaihi wasallam ya koya maka kenan. Ina ce ka san wata mata annabi sallallahu alaihi wasallam da suka ta ce mashi tana son ya mata bayani yaya soyayya suke.
Eh.
Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ai kamar kaca ne misali, kuma kacan mata ɗan rikice.
Mm.
To in ana cikin mutane wani zubin sai ta ce to ya rasulullahi ya ba kaca, sai ya ce mata tana nan yadda take.
Na'am.
Kaga suna da wani ɗan coded abu da ana koya maka.
Na'am. Na'am.
Kaga duk irin su nicknames nan da sauransu, kaga abubuwa ne fa da musulunci suka zo da su.
Na'am. Mm.
To in mutum gaɓo ne ba a koya mashi ba, ba a bashi mata.
Mm.
Ka gane abin da nake nufi?
To ai yanzu a Malam Ito Usman, ban tare numfashinka ba. Mata wani lokacin suna ƙoƙari gaskiya. Wani lokacin sukan ɗan bani tausayi saboda lokaci akwai so tari zaka ga idan namiji ya zo gare su yana nema ya aure su misali, ko yana neman su da aure, zaka ga ita an matsa da bincike a kanta.
Lokaci ne ma wakili.
Amma shi ba a kasafai aka cika damuwa ba, musamman a nahiya irin tamu ta nan.
Za mu zo nan wurin. Ai so nake in dire, in na dire zan yi maka bayani akan wannan.
Na'am. To na'am, na'am.
To sai mu je na uku. Na uku kuma shine abin da ya shafi daidaito kan abin da ya shafi lafiya da al'amarin da ya shafi kamar misali zamantakewa na aure.
Mm.
Shi yasa kaga yanzu ma mun yi sa'a wannan mun samu ci gaba, zaka ga akwai jerin gwanan jarabawoyi da ake ma mutum na lafiya kafin a bashi mata.
Na'am.
Wannan mafi yawanci duk gidajen da suka san abin da suke yi zaka ga suna yin wannan.
Mm.
To kaga an samu abin da ya shafi daidaito na hankali, an samu abin da ya shafi daidaito na me?
Emotion.
Tausayi. Kaga can Allah maɗaukin sarki yayi maganan waje ala bainakum mawaddatan wa rahma ne ko?
Wa rahma. Na'am.
Kaga a ciki an sa soyayya an sa tausayi. To can kuma gaba ɗaya litaskunu ilaiha aka ce. Kaga an ka samu abubuwan nan guda uku ga lafiya malam, sai a samu natsuwa.
Mm. Allah. Na'am. Na'am.
Ka gane?
Gaskiya ne.
To yanzu an samu abubuwan da za su sa a samu a cakuɗu, a samu daidaito.
Mm.
To yanzu sai kuma menene nagarta? Su ne waɗannan core values ɗin. To su kuma sun kai kamar guda huɗu da malamai suke bayani.
Na'am.
Na farko dai addini.
To.
Ya kamata idan ka ga shi wannan fa alaikum bi zati din ɗin hadisi ne.
Na'am.
Kuma ka san in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana to kankacce.
Mm.
To sai wasu 'yan bayanai da ya kamata a lura da su. Ni a shawara ta a matsayina na ɗan ƙaramin ɗalibi ina ganin ko da ma ɓangaranci ne misali a ce ku nan kuna riƙe hannu ko kuma kuna saukewa, in a wannan ɓangaren za ka samu wadda ta yi maka to ya fi, saboda zai ɗan rage yanayin rigima.
Na'am. Na'am.
So shi yasa ake son idan kai ke misali akwai kwararo Alƙur'ani, to in son samu ne da za ki samu ustazi ɗin, tunda ai ana iya samun ustazi ta kowane ɓangare.
Na'am. Mm. In so samu ne.
Misali in CBN kike so yana aiki amma dai akwai Ƙur'anin, to.
Kawai in ya ɗauko ki a mota ku ci gaba da musaffar ku. Amma idan kika samu wanda shi ya ɗan iya buga ɗan waƙe-waƙen shi da nanayen shi, ke kuma kina son a yi hadda ki, kaga nan ma sai a haɗa rigima. Ka gane? To kaga ɓangaren addini ne a taƙaice. To sai kuma na biyu, shi suke cewa dignity, shi kuma mutunci. Kaga addinin mu an ce mutum mai mutunci shine yake mutunta mace, mara mutunci shine kuma yake ci mata mutunci. Wai me yasa ba za mu tambayi kanmu ba, me yasa waɗannan abubuwan suke ta zuwa addini akan matan nan? Ka san me yasa?
A'a.
Zan faɗi kaɗan.
To.
Wallahi malam, suna ɗaya daga cikin abubuwa da suka fi muhimmanci a addini, kuma duk wani daɗi da ka sani na rayuwa da su ake jin shi. Ina ce marigayi Dr. Ahmad, Allah ya ji ƙanshi, ya yi taɓa yin wani karatu da ya yi magana haka.
Amin. Ahmad Bamba?
Duk wani wanda ya ce maka mace kaza ko ba da ita ake jin daɗi ba, kawai ka bar shi ya koma ya nazari.
Tabbas na saurari wannan lecture.
Ai abin duk ya wuce yadda kake tunani.
Allahu akbar.
Sannan kuma duk wani abu da ka sani da maza ke yi, su ma akwai wani nasu ɓangaren. Shi yasa zaka ga waɗanda suka waye a duniya, inda aka ci gaba, zaka ga marubuta na ilimi waɗanda suka yi littattafai. Yanzu kaga da aka yi Ar-Rijal Hawlu Rasul sallallahu alaihi wasallam, Men Around the Messenger, to akwai wani ma sai yayi Ar-Rijal wan Nisa, Men and Women Around the Messenger sallallahu alaihi wasallam. Akwai littattafai su Ad-Duffatu Rus, zaka ga littattafai ne, wasu ma ayoyin Qur'ani za su ɗauko. Kaga wannan ayar da na karanta, waje Allah bainakum mawaddatan wara, wani ya rubuta littafi akai. Wani ya ɗauko kuma hunna libasun lakum wa antum libasun, ya rubuta littafi akai. Duk saboda ana son a samu daidaito ne, a samu zaman lafiya, a samu kyakkyawan zamantakewa. Saboda duk gidan da yake ruɗe, ko tarbiyyar ma ba za su iya yi ba. Su kaga shi yasa ake son mutum mai mutunci. Ya ake gane mutum mai mutunci? Shine wanda yana tsayawa akan gaskiya ƙiƙam, baya bin son zuciya ko da yaushe. Dan adam zai iya zamewa, amma kada ya zama na cewa mutum ne, ban ce maka dai a turance, in kai namiji ne, mun fara da kanmu maza, selflessness that you can influence, wato ya zamto ka riƙa sa kanka akan wanda yake tare da kai. Kaga wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum. Ka gane abin da nake? Matan nan taka, kaga kai in ka yi mata ihu, kai ma zaka ji daɗi a yi maka ihu. Ka san muna da girman kai sosai. In kana mata ihu ta fara, sai a fara rigima, ai bai ta sai ma ba, me yasa ka fara? To shi yasa ake son a nemo wanda kafin a ihun kila sai ya haɗu da irin wadda ka ce hatsabibiyan nan. Ka gane abin da nake nufi? To sai na uku kuma suka ce peace and harmony, wato kwanciya, zaman lafiya da kuma jituwa. Harmony ina tsammanin shine jituwa a Hausa. Wato kaga kenan koda da akwai zaman lafiya, to akwai jituwa, kuna fahimtar juna sosai. Wato da abin da ya faru kana ganewa. Kamar misali yanzu kai tana kiranka baka ɗauka ba, sai ta ce a tana ganin wakili na program. Kana kiranta sai ka ce a kila ɗanka ƙarami ne ya tashi, ko kuma tana can tana ƙoƙari ta gyara maka wani abu. Malam, wallahi wani zubin abubuwan da mutanen nan suke yi, inda za ka zauna Allah ya maka gyaɗar dogo ka fahimta, za ka gane wani abubuwa duk da suke dole ka rinka yafe musu. Ai ka ji labarin Sayyidina Umar radiyallahu anhu da wani ya zo kawo ƙara, sai ya ji abin da shi ake gaya mai a gida, sai ya tafi.
Sai ya ce.
To ka duba Umar fa, Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ka duba da yadda Sayyidina Umar yake, har shi dan kauce mai yake. To ka gani, wato kenan kaga su Allah madaukin sarki haka ya halicce su, ko wato ya kamata ka zauna ne ka darje, ka yi zaɓe, ka yi imajinin a ce duk abubuwan nan da na lissafo ka dace da su. Kaga kila sai an yi sa'a za a ganka waje.
Gaskiya ne. Kai iyayenka sai ka bar ma Allah sauran.
Shikenan. Sannan na ƙarshe shine ya kamata a ce ya zama na koda me zai faru, ya zama na kada wata rana ka ce mata da Allah ke tafi can bazazzagiya kawai saboda kai ɗan Kano ne. Ko irin wannan wasan ba a yi.
Kamar gori kenan.
Na'am. Ko kuma ta haihu da yawa sai ya zamto cikinta ya zazzago. Sai ka ce wai ke ya cikin nan da kai fa aka yi wannan abu. Dubara ya kamata ka yi. Sai ka ce kai ka lura kamar ka fara ƙiba, bari ka nemo wani takalmi mai ɗan tsada sai ka sai mata. Sai ka ce to ya kamata mu ɗan rinƙa kewayawa ko ta ɗan wuraren nan ne ko nan ne, don saboda ni na lura kamar na fara ƙiba kuma ban son yin tafiya da kowa a duniya sai ke. Wallahi malam, ka san cikin ikon Allah, in ana kwatanta irin waɗannan abubuwan to wasu abubuwan za su ragu.
Wato Kusan nasiha ne da tafiyar da al'amari bil mau'izati wal hikma. Ita kake so ta ɗan saisaita yanayin jikinta, amma kuma kai ne ka jawo ta ba tare da ta ma fahimci ina aka dosa ba.
Kwarai kuwa. To kaga waɗannan abubuwan da na lissafo, wanda za ga rubutu ne aka yi kamar littafi, mun ɗan yi su ne kamar misali a taƙaice, to za ka ga suna tattare da abubuwa da yawa. Daga cikin abubuwan da suka tattaro akwai abin da ya shafi kyau, akwai abin da ya shafi asali, akwai abin da ya shafi kuɗi. Amma malam, duk idan babu waɗannan abubuwan, duk sauran gushewa suke. To shi yasa yake da kyau sosai lokacin da aka zo za a nemi abokin zama domin a gina al'umma mai kyau, to dole sai an duba irin waɗannan abubuwa. Idan kuma aka duba, to kada kowa ya rinƙa tunanin cewa shi ke da gaskiya, wanda yake ɗayan ɓangaren ba shi ba ne yake da gaskiya. Akwai wani a wannan karan yau dai gaskiya ni ina son in goyi bayan mata da yawa saboda wasu dalilai da ke ci min rai. Kaga yanzu mafi akasari maza suna yawan cewa ai mata sun cika son kuɗi. Malam, son kuɗin mata fa addini ya zo.
Eh?
To ayar nan da ta yi magana aure, mu je mu tare ta ta tsakiya, wa bima anfaqu, a kaki karasawa ne saboda ba masna wa salasa wa ba ne ko? Ka gani, Allah maɗaukakin sarki ne ya ce ku ba su daga cikin abin da aka ba ku na dukiya. Babu yanda za a yi ka ce, wato malam, yanayin su ne su, tsarin su ne haka. Dole a rinka ba su kuɗi. In ka ga sai ka auna ka samu daidaito inda za ka iya badawa, kuma in Allah da za ka samu. Ka gane abin da nake nufi? Mafi akasari mata da kake ganin su, mutane suke auna su da son kuɗi ko son wani, mafi yawancinsu an samu matsala ne daga tarbiyyar nan. Ka gane? Kawai kilan akwai wannan, shi ma kanshi maudu'i ne na daban, wasu maganganu da suke ji ko kuma inda suka tashi gidansu. Amma asali mace wanda take so ba ruwanta da wannan. Ba abin da ya dame shi da tsawon shi, kuɗin shi, gidansu, wallahi malam babu ruwanta.
Asali.
Ka san ya me ke sa mace ta so namiji?
A'a.
Kawai yanda yake sa ta take ji a rai. Shi kuma wannan ko ka san ya ake samun shi?
A'a.
Sai dai kawai Allah ya taimake ka ya baka. Kai ma baka sani ba. Shi yasa ake yin istikara, saboda za di ita kawai abin da za ta ji ne in ka yi shi ne kawai zai sa ta soka. Shi yasa za ka ga wasu ma suna ba da kuɗin ai.
Eh?
Kuma a halin zamantakewa na aure, mafi akasari mata da kake gani, duk abin da ka ɗauka ka ba su, yawanci a kanka da 'ya'yanka yake ƙarewa.
Gaskiya.
To me yasa za a ce suna son kuɗi? Kaga yanzu wajen neman haƙƙi da mafi akasari yake sa a samu matsala, bayan mun gama da abin da ke ɓuɓɓugo da tubali na aure, ai kaga kaman na ji wani malami ya yi magana a kansa, ya jero su kamar guda bakwai. Na farko dai ya ce yana da kyau ka fahimci cewa wanda kake neman haƙƙin a wurin shi ɗan adam ne, wa khalaqal insana da ifa ko? To wanda kuma yake da rauni ba dole ba ne ka samu abin da kake nema a wurin shi, shi yasa ake nema a wurin Allah. Saboda haka idan kana neman 10, kila ka samu 5, to sai kai ƙoƙari kai manage da wannan wanda zai baka da ifi ne malam. Sannan kuma na biyu shine kintatan warabbuka, abin da kana ke cewa warabbuka, wato wani irin hangen jerin dala. Lokacin da kuka zo za a yi auren, akwai abubuwan da kike kallo, irin abin da Turawa ke cewa bed of roses. Yau irin za ku yi kaza, za ku yi kaza, za ku yi kaza, kin yi kaza. To mafi akasari abubuwan da suke faruwa kafin a yi aure suna da bambanci da abubuwan da suke faruwa a cikin aure. Shi yasa kaga ake nemo waɗancan abubuwan masu nagarta. Malam, akwai hikima sosai a wajen Annabi
To shi yasa suke sallallahu alaihi wasallam suke cewa da zarar an ɗaura aka ce to yanzu fa sai dai a yi haƙuri. Su kansu iyayen sun san cewa yanzu za a fuskanci rayuwa ce.
To kaga wannan abun? Ni shine bana so a ce.
To.
Eh. Saboda ai kawai sun san abubuwan da suka kukkulla ne, shi yasa suke cewa ku yi haƙuri.
Allahu akbar.
In an yi abin arziki, wallahi malam, ce maka za a yi wakili, to barka da shigowa jin daɗin rayuwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
A'a.
Gaskiya ne.
Kai baka san cewa ba akwai wanda duk abin da aka mai yana komawa gida kalli matar shi kawai shikenan. Kuma ka san an ce daga cikin abin da ake yi shine wanda in ka kalle ta sai ta faranta maka rai, cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma in baka nan ta kiyaye shimfiɗarka, kamar yadda hadisin ya zo zuwa ƙarshe. Su kaga kenan ba magana a ba mutum haƙuri ba ne, kai tarbiyyantar da 'ya'yanka, kai kuma ka dage ka nemo abin da ya daidaita da kai. Kaka dage, ka gane?
Ka dage, to kuma irin wannan sai ya zama to kintatan naka ba zai yi yawa ba. Ka san tana da rauni, ka san tana da kaza, ka san tana da kaza. To sai ya zama na cewa an zo abin da ka samu sai ka gode wa Allah. Wanda ya kasance ya guje maka ko baka rasa, sai ka yi mata fatan Allah ya sa ta samu. Saboda akwai wani abin da kai ka samu ta sanadiyarta wanda da kai baka da shi. To sai na uku kan magana haƙƙi shine wannan haƙƙin da kai kake ganin naka ne, ka ma cancance shi? Da yanzu bari ka ji, kaga mafi yawanci mu maza ne ko? Ka san muna da wani al'ada cewa kowa in yana son mace kyakkyawa yake so.
Gaskiya.
Ko kuma shi fa ko dan duk nunu ne so yake ta so shi. Ko ba haka?
Gaskiya ne.
Akwai wani da na ji an ce, kamar yadda wani malami na je ke magana, wai ta ya ganta sai ta mata magana, sai ta ɗan yi mai irin abin su na mata. Sai ya ce mata wai ai takalmi komun girman shi kafa ce take taka shi. Sai ita ma ta bashi ansa ta ce mishi to ai takalmin ma akwai kafar da ke taka shi daban ce, sannan kuma ko kafan ma da za ta taka shin ainihin murabba'i na sizes ɗin kala kala ne. Kuma ka gaskiya ta gaya mishi.
Gaskiya ne. Ta mayar mishi da magana cikin hikima.
So kaga yana To kaga kila yana tunanin shi ya isa ya aure ta, kaga haƙƙi yake claiming. To ita kuma tana gwada mishi ba dole ba ne wannan haƙƙin da yake ya daidaito da ita.
Gaskiya ne.
Ka gani? Sannan kuma bayan haka nan sai maganar shi kuma kanshi wanda yake neman haƙƙin da yake so. Kaga mun yi maganar bai cancanta ba ko? To sai wanda zai ba da haƙƙin. Misali wanda zai ba da haƙƙin. Kaga yanzu ka san mafi akasarin mu maza a yanzu a nan arewacin Najeriya, sai ga ma nan waɗannan yaran da muka je misali muka auro, sai ga wani shi wai matar shi ba za ta yi bacci ba malam sai ya dawo. Ka gane?
Na gane.
Sai ta yi wanka, ta yi tsafta, ta yi waye. Kuma ka duba yadda muka ba da misali.
Ta zaman jira.
Ta je nan wanda hadisi ya zo ya tabbata cewa in ta tashi ta shiga kicin ta dawo ko ta yi kaza ta dawo, tana da ladan umara ko aikin haji, ko na ji malamai na ta yi. To ka san cewa duk wannan abun ta gama, 'ya'yanka ta shimfiɗar da su, ta kwantar da su, ta yi komai, sai kai ka ƙi dawowa da wuri. Kafin ka dawo ma duk kwalliyarta ta goge, ta yi bacci.
Ya salam.
Kuma a lokacin zaka jira sai ta dafa maka, ta zuba maka abinci. Kaga irin wannan shine za ga in an ɗebo miya sai a zuba a cikin kofin soko. Bata sani ba, sai kuma ka fara ihu. Kai baka ga abin da kai ba. In an yi magana sai ka ce to ai ka je neman muku kuɗi ne. Wallahi malam, ka san zafin nema ba shi yake ba da kuɗi ba.
Gaskiya ne.
Mafi akasari yanzu waɗanda su ake nema ma kuɗin, za ka ga wahalar da suke sha ba su kai wahalar masu aikin ba. Yanzu kana injiniya, ana gini, ana tono, kai kake yi?
Na.
Kuɗin wanda zai yi tonon da kai kuma injiniyan ɗaya ne?
Kai za ka fi samun kuɗi shi ya fi ka aiki.
Kaga kila ma kai kake biyan shi. Ka fahimta kenan?
Na'am.
Allah ne yake raba abin shi.
Gaskiya ne.
So haka kuma ita ma yanzu ta ɓangaren tana maganar haƙƙin da take nema. Kamar yanzu mu yi haƙuri mu ɗan rinƙa taɓa ustazai, su ne mutanen mu. To kaga yanzu wadda ta iya Ƙur'ani wataƙila tana iya cewa to ai shikenan, yanzu ka gani bari in ɗauko daga Baƙara, in na fara daga can, in muka zo ko irin wuraren sai ya ƙuli ne, sai in tsaya, kai ka ja ka tafi su wasu har ka tafi tilka rasulu. Shi kuma kawai kaga kila bai iya ba. Shi kila ko zuwa an maka sa ka nan za a samu matsala. So kaga sai ka auna wane ne zai baka haƙƙin.
Wato wa za ka aura, ke ma wa za ki aura.
Ka ko ka auren ma ka fara tunanin kai kana da haƙƙin a yi maka. Yanzu kaga kamar wani matarka dole ta kawai ka bata ta yi baccin ta. Kawai daga kin gama abban ki baccin ki. Kai kuma tunda baka iya karatu ba, ni sai in koya maka. Shikenan. An zauna lafiya.
An zauna Lafiya.
Ka gani? Kuma barka ji, maza da suka fi more ma mata, ka so wasanne iri ne?
A'a.
Su ne wanda kullum aka tambaye su ba su cewa babu. Daga an ce da Allah za a sai kaza, sai ka ce to insha Allah, Allah ya kawo. Kaga wannan abu?
Na.
Psychologically kai calming din hormones ɗinta.
Gaskiya ne.
Kawai za ta haƙura. In ka samu kuma ka ba da, ka kai ƙarya. Amma ka zo ka ce ke ba kya jin tausayin, kai ma ba ka jin tausayin ta.
Ya salam.
A gida ka san mu yanzu da ni da kai in muka ɗan ji zafi muna ɗan iya fita mu wata ya. Ko? Su ka san ba sa yin haka ba.
Ita ko tana guri ɗaya ne.
Ka gani malam, wani lokaci kuma gidan ma da ake sa su malam ba wani gida ba ne mai yalwa, sai wanda Allah ya azurta shi da shi.
Hai.
Kuma ka ce ai ba za ta ji ko ina ba, ba za ta yi kaza ba, za ta yi kaza. Malam, abubuwan nan namu suna da yawa, ya kamata mu duba su.
Abubuwan suna da yawa gaskiya. Na'am.
Yawa, to sai na biyar. Irin mu masu karambanin faɗakarwa.
Na.
Ka gane me ake ce masu motivational speakers a turance. So idan Mutane sun zan kasance abokanan zama ne, to kada su rinka sauraron maganganunmu. Kaga wannan wanda ya je zai kai ƙaran matar shi wurin Sayyidi Umar radiyallahu anhu, kaga abin da ya ji sai ya dawo. Kowa yana fama da nashi a gida.
Gaskiya ne.
Amma in na zo nan kila ina zuba sai ka ɗauka ka ai wannan, to ba a haka.
Ka ce in ka ɗauka wannan kuma ka tsaya a kai kenan, ba za ka canza ba.
Yawwa, saboda haka kawai kada ki je ki ji magana dan wani malami ya ce kaza ki ce kaza ne, ko kuma wani mai magana a rediyo ya ce kaza, a'a. Ki dai auna shi wanda kike tare da shi, sai ki ga ya za abubuwan za su
Ya yi miki, in bai miki ba to.
To sai na shida da na bakwai suna kama.
Na'am.
Shi kuma shine in a bakka ma abin da kake son a maka an maka, to sai kuma me? Kaga yanzu akwai wani kes da na sani wanda shi yana da shekaru kamar ina tsamman ko 50 ne, sai ya auri 'yar shekara 20. To sai ya kasance in yana gidanta yana ɗan daɗewa, ita kuma wannan sun yi aure kusan shekara 30, akwai yara da sauransu.
Na'am.
Sai ita ta matsa cewa ai haƙƙinta ne in ya zo gidanta ita ma ya daɗe. Malam da ya zo yana daɗewa a gidan sai ya addabe su da faɗa. An zubar da ruwa nan, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Sai aka yi ta rigima. Kaga ta samu haƙƙin amma bai haifar da komai ba.
Gaskiya ne.
Inda kin gane wannan mutumin ɗan tsoho tsoho ne, ya samu ta ƴar yarinya, yarinya ta ɗan ja hankalin shi, can kila zai bacci, zai kaza, zai kaza.
Ya ɗan huta.
To ki ɗan bar shi ya huta. Ke yanzu ki shi kan shi ma ke kanki mai tafiyar da al'amuran shi ne, dan in ya ji wuta wurin ki zai dawo. To ya za a yi? Kin ga abin da yarinyar wannan shine magana. Sannan akwai wanda ita kuma ta riƙa kawo ƙara cewa ita ma ai wai yana saya ma waccan taliyar yan yara, ko kuma ai dole a kama shi da laifi.
Na'am.
Ka san me yi? Sai ya ce to ya yadda an kama shi da laifi amma ya sake ta.
Subhanallah.
Su kaga da abubuwan.
To kana neman dai a baka wani dama, to an baka sosai kuma mene zai faru?
Ka gane abin da nake nufi?
Wani daman ma bai da amfani a gare ka.
To waɗancan abubuwan da muka lissafo na daidaito ɗin, duk aka lura da su, in Allah da irin waɗannan abubuwan in sun zo za a samu sauƙi.
Na'am.
Shine bayanin da nake.
To Allah ya sa mu dace.
Farko mutum in zai auri yarinya ya fara duba tarbiyyanta daga gidan da ta fito da kalan kuma halayenta da kuma suwa take mu'amala. Shine in kana son ka aura mata, za ka aura wadda za ta iya zama da kai da akwai da babu, wanda za a rufa ma juna asiri, ita ce mata aure.
Ni a ra'ayina, in zan duba irin halayyar shi haka na rayuwa da ƙwaƙƙwarar sana'ar shi da yadda yake so na, in ga in yana so na yana ƙaunata kuma zai iya tafiyar da rayuwata.
Halayenta, biyu tarbiyyarta, uku daga wani irin gida ta fito, ya halayen gidan nasu yake, ya halayen zamantakewa ka da ita. Shine kawai ni abin da na sani a inda zan iya gabatarwa ke.
A ra'ayina, ina so in auri miji wanda yake so na kuma mai hankali, mai tunani, mai ƙwaƙƙwarar sana'a, wanda ina son yana so na fiye da yadda nake son shi. Yaya gidansu yake, halayen gidansu, ya fito daga gidan mutunci?
Abin da
Neman ta ƙwarai da na gano ta an tashi.
Ku taya na addu'a.
Lokaci ne in bai zo ba bani iya jawo shi.
Komai da lokaci ne.
Kuma dole na sanya kula ba saniya ba zan ɗauka wadda ba ta dariya.
Jinkirin aure na insha Allah zai zamo khairan.
To shiri ne kuke saurare na musamman wanda hukumar gidan rediyon Queen FM kan mita 89.9 take ɗaukan nauyin kawowa. Za a iya samu a kan lamba 07077919047. Wani mu gani ko za mu iya samun ko da mutane biyu ne kafin mu ja labulen shirin gabaki ɗaya. Halo.
Al'am, Yusuf barka da ƙoƙari.
Yawwa, barka da shigowa, da wa muke tare?
Ina tare da Mustapha Umar Mai Wada, anguwan Dan Jeje kusa Zaria.
To cikin 'yan daƙiƙai wani gudunmawa za ka bayar a cikin shirin?
Ya gudunmuwan da zan bayar, Malam Ahmad da yana cewa shi ba malami ba ne. Wannan in littafi za a buɗe ba ƙaramin littattafai za a ƙara da suwa.
Na'am.
Ya ba da wani lokaci kankani. Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin ya Allah.
Ita ma malama da ta jawo hankalin mata da maza irin abubuwan da za su yi su kula da gida, kuma irin mace irin miji da za ta aura da namiji shi kuma irin macen da zai aura. To gaskiya ba ƙaramin alkhairi ba ne. Allah ya saka muku alkhairi kuma Allah ya sa maudu'in nan ya dinga zuwa kenan ba zai tsaya yanzu ba.
To amin.
Mustapha Umar.
Muna godiya Malam Mustapha Umar Maiwada da Halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkan ku da rana, barkan ku da warhaka.
Yawwa, da wa muke tare?
Alhaji Ɗantani Gwada, Angon Mu.
To Alhaji Ɗantani, layin naka yana ɗan tutsu, a gurguje wani gudunmawa za ka
To ni ba abin da za mu ce dai malam Allah ya saka mai da alkhairi, irin faɗakar wanda ya gaskiya kan ya jawo hankali, kuma Allah ka sa mu ji amfani da shi.
To amin ya Allah. Muna
Mu kuma matasa idan Allah za mu kuma kama kanmu mu san wa za mu tafi wa za mu dawo.
Amin insha Allah.
Ma'ana kaman a ce wannan abu ne na saidawa, wannan kuda na biye da shi, wannan kuma cuta cikin kwalba, ya kamata mu ɗauki na kwalba.
Na'am, gaskiya ne.
Allah ya sa ta shi lafiya.
To amin, mun gode Alhaji Ɗantani. Amma na so in tambayi Alhaji Ɗantani in ce kai matashi ne, na ji kana mu matasa. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkan ku da aiki, to malam barka da aiki.
Yawwa.
To Allah ya sa mu dace, wa'annan matasa faɗakar wanda ake yi a yi abin neman dai so a yi nagarta.
Na'am.
Kuma duk neman aure da za a yi gaskiya da gaskiya, a daina ƙarya maza. A daina ƙarya maza, mata kuma ku daina cewa sai mai kuɗi. Sai ka auri mai kuɗin ya tsiyace, ka auri mai baro ya yi jirgin sama.
Allah amin.
Kuma iyaye masu kwaɗayi su ce wai su sai mai arziki za su aura, sun faɗi. To su daina, su riƙa kama kansu, kuma a daina sa ya roƙon miji kuɗi, ko a ce lalle lalle sai an ako ga azumi ya zo a ce wai lalle sai an yi Ramadan ba su ke me Ramadan ba su ke yana gurin Allah. Allah ya mana jagora, Allah ya rufe asiri, Allah sa mu gama lafiya. Hajiya Usa ta maman ɗan Ladi Maguma Zaria.
To muna godiya Hajiya Usa ta maman ɗan Ladi da ke Maguma Zaria. Ina ganin daga gare ki kuma za mu ja labulen shirin. Amma kafin sannan za mu koma wurin babban bakon namu Malam Ahmad T. Usman da ya zare mana zare daga cikin abawa, ya yi mana fiɗa kuma har wutsiya ya kai mana shi, mu ji wani shawara zai karkare da shi cikin minti ɗaya tak. Malam Ahmad.
Malam Wakili, abubuwan suna da yawa, amma ba za a iya cewa za a yi komai da komai ba duk da malamanmu suna ta ƙoƙari. Babbar shawara da ni nake so in jawo hankalina da kai da kuma duka sauran al'umma ta wannan ɓangare, mu sani fa duk abin da ka ga zo daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne mai muhimmanci. Waɗannan 'yan uwa namu mata da Allah maɗaukin sarki ya ba mu su a matsayin amana, tun daga kasancewa su 'ya'ya har ya zuwa mata har ya zuwa kasancewa iyaye, abu ne waɗanda Allah maɗaukin sarki zai tambaye mu a kai. Ko da yaushe mu daina duba mu kanmu ya zamto ba ma duba masu. Ya wannan abu yana ba da dama su zamto sun ruɗe, sun shiga wani yanayi, suna neman taimako, kuma ya kasance ko daga wani ɓangare suka ga wani abu za su iya kamawa. An ce wanda ya faɗa rijiya ko takobi ka bashi zai iya miƙo hannu. Mafari kenan kaga yake haifar da wani feminism, harkan mata da wasu abubuwa na yaudara. Sannan kuma na shawara ta biyu shine ina son iyayenmu mata musamman tsaka-tsaki, dan Allah ku taimaka ma waɗannan 'ya'ya mata da Allah ya baku a matsayin amana. Mijin da waccan za ta aura ko kuma wanda take aure yanzu ba shi ba ne mijinki. Kuma abubuwan da yawa da kika yi haƙuri da shi ta yi kilan ita ba zai ma taɓa faruwa da ita a cikin gidanta ba. Wannan dattijuwa da ta yi magana ta ƙarshe ta ba da shawara akan a daina wato ba su shawara wadda bata dace ba. Saboda haka a bar su, a kwatanta musu san Allah da bin Allah, kuma Allah ya taimake su zamto sun amfana da wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana, wanda ake faɗin su 'yan aljanna ne tun daga duniya. Allah ya mana ya ba mu mafita a baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Ahmad T. Usman, gaskiya wannan tattaki da kai insha Allah ya kai ga dubbai dubban jama'a. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi, kuma muna fatan Allah Ubangiji ya kai ka gida lafiya. Allah ya dawo mana da kai cikin wannan ɗaki da muke watsa wannan shirye-shirye, ko da ba a cikin wannan shirin ba, saboda mu ƙara ƙaruwa da dimbin ilimin da Allah ya hore. Kuma da shi abokin tafiyan naka, duk da ban ɗauka sunan nashi ba, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya mai da ku gida lafiya. Masu sauraro, a daidai wannan lokaci kuma muke sallama da ku a madadin hukumar gidan rediyon Queen FM kan mita 89.9, sai kuma ni Yusuf Lawal Wakili da na shirya na kuma jagoranci gabatar da wannan shirin ƙarƙashin jagorancin Malam Yusuf Jibrin nake cewa mu zama lafiya.
Ta haska kowa. Rabi ga zare na na saƙa ka bani baiwa. Baiwa ta saƙa arziki ga kowa.
Tushen aure iyaye suke haɗawa. Domin
iyaye.
Queen FM.
Queen FM.